الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Jama'a, Allah ya kawo yau ranar Lahadi, watan Zulqa'da na da kwana 14, hijira na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1441, ya dace da watan Julai na da kwana 5, shekarar haifan Annabi Isa alaihi salatu wasalam na da shekara 2020. Yau Allah ya so ya yarda za mu tashi kan farkon Suratul Qiyama. Gabanin Suratul Qiyama mun yi karatu game da abin da yake ya shafi Suratul Muzammil, sannan kuma mun kai karatu game da abin da ya shafi Suratul Mudaththir. Yau muna tare da Suratul Qiyama. Suratul Qiyama ita ce sura na 75 a cikin jerin Alkur'ani. Idan ka fito daga Suratul Fatiha, Bakara, Ali Imran, Nisa har zuwa, za ka samu Suratul Qiyama ita ce sura na 75. Amma wurin sauka ita ce sura na 31. Ta sauka Makka ne, ta sauko gabanin saukan Suratul Qari'a, kuma bayan da Suratul Humaza ta sauka. Ita Suratul Qiyama tana muna magana ne game da abin da yake ya shafi ranar tashin alkiyama. Sa'annan ya zo yana muna bayanin hali na mutum da yadda mutum zai kare cikin duniya, bale ma ranar mutuwar shi. Wannan shine abin da Suratul Qiyama yake zai karantar da mu. Sannan abin da yasa wannan sura ta sauko, an ce mushrikai ne suka ce wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba mu labarin ranar tashin alkiyama. Shi wannan sura ta sauko, manzo Allah ya musu bayanin ranar tashin alkiyama. Sannan Sayyidina Umar, idan an ka tambaye shi labarin tashin alkiyama, sai ya ce duk wanda ke son ya san tashin alkiyama ya karanta Suratul Qiyama. Wannan shine Suratul Qiyama. Me Allah ya ce? Qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Sadaqallahu alazim. Al'umma annabi Muhammad, muna tare da Suratul Qiyama. Suratul Qiyama ya fara da rantsuwa. Shi rantsuwa a cikin larabanci ko maluma yana da rukunai guda uku. Alfi'lu alladhi yuqsamu bihi, fi'li aikin da za a yi rantsuwan da shi, amma ka ce ina rantsuwa, ai uqsim, wannan fi'li yana nan. Sannan al-muqsamu bihi, abin da ake yi wa rantsuwan shi ma yana nan. In kun duba nan ga ana rantsuwa ne saboda tashin alkiyama. Sannan na uku, al-muqsamu alaihi, Abin da yasa ake rantsuwa shine wanda muke ce mai jawabin rantsuwa. Guda nawa kenan? Guda uku kenan. To so shi rantsuwa bai taɓa yiwuwa sai da wannan. Amma da yake rantsuwa ya yi yawa a cikin hali na mutane, shi an kawaye gari fili na rantsuwa ba lalle shi an kawo shi ba. Bawun ke zuwa ya tsaya matsayin shi, ko wawu ya tsaya matsayin shi, ko tawun ya tsaya matsayin shi. Bawun ke tsaya matsayin shi shine billahi lazi. Tawun na zuwa tsaya matsayin shi tallahi, wa tallahi la aqidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Sannan wawun na zuwa matsayin shi wallahi, shi ma fi yawa ma. Wallaili idza yaksha wan nahari. Wanga shine rantsuwa. Me ya kawo rantsuwa? Maluman sanin lugan Arabiya sun ka ce wai rayuwar da muke yi duka muna rayuwa ne da ababa guda uku tsakaninmu. Na farko akwai abin da muke ce mai ibtida'i, sa'an nan muna da abin da muke ce mai talabi, sa'an nan muna da abin da muke ce mai inkari. Al-ibtida'i shine kana magana da mutum bai da wani tunani game da abin da ke faɗi ba, ko shi ko mai ka faɗi ya yake ya yadda da kai, ko mai ka faɗi mai ya yadda, kamar yadda sabon Annabi Muhammad suke. To wanda ko mai ka faɗi mai ya yadda, shi kamar rantsuwa, shi kamar rantsuwa, shi muna ce mai al-ibtida'i. Kamar da ne muke da ibtida'iyya na yaran makaranta, kaga lokacin ba komai hankalin su, ko mai ka faɗi musu doka suke. To haka sabon Annabi Muhammad suke. Sannan akwai talabi, shine in ka faɗi magana nan kamar akwai shakka shakka ciki, shi ka karfa magana, lakal jitu aw lakal zahabtu, hakikan na tafi. To akwai inkari, shine ana musun abin da kake yi, shi ka gama da me? Shi ka gama da rantsuwa. To Allah ana musun maganar da Allah ke yi ne? Eh. Saboda akwai wanda ba su yarda da Annabi Muhammad ba sam. Akwai kuma wanda suka yarda sam, su komai an kafa gaskiya ne, kamar irin Sayyidina Abubakar. To saboda shi rantsuwa na zuwa cikin Alƙur'ani, saboda idan an ka tambaye ka me yasa Allah ya yi rantsuwa, Allah na karya ne yake rantsuwa, sai ka ce saboda akwai wanda ba su yarda da mai gidan mu Annabi Muhammadu ba. Jama'a na yana fahimta wanda shine amfanin rantsuwa. Amma komai shekarun da rantsuwa Allah ya hana. Wala tuti kullu allafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin asim utullin ba'da zalika zanim. Da ya na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, a la la la. Saboda shine musulunci da yake ya san halin mutum, akwai wani ba niyyar shi ne ya rantsuwa ba, amma tabi'an shi ne rantsuwa. Wallahi zai baka labari yake, wallahi da na fito gida kafin ma in doki mota ma na rasa Allah shi na ga wance shi, wallahi na shiga lorin nan ina kai, wallahi shi wani ya kwaro na rantsuwa. Haka ce shi wannan Allah ya ambace shi lagul yamin, la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al ayman. Allah bai kama ku da yashashen rantsuwa, abin da ke fita cikin bakin ka ba da me ba, ba da niyya ba. To so shi abin da ya kawo rantsuwa ke. Bayan wannan jumlan ga ya fara da la uqsimu bi yawmil qiyama, yayi batun tashin alkiyama. Tashin alkiyama kawai a cikin Alkur'ani sunan shi ya zo daidai sau 100 cikin Alkur'ani. Wani lokaci ya fito mubasharatan, wani lokaci a sabo shi cikin wani abu. Masalan alkiyama ga shi ne ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama. Wani lokaci ya ce as-sa'a yas'alunaka anis sa'a. Wani lokaci ya ce maka alhaqa, mai saukowa mai tabbata, malhaqa. Wani lokaci ya ce maka alwaqi'a idza waqa'at alwaqi'a. Wani lokaci ya ce maka alkhafida idza waqa'at alwaqi'a laysa liwaqa'atiha, shi ce mai khafidatu. Mana ranar tashi alkiyama khafida.
Ya kaskantar da waɗansu, rafi'atun ya ɗaukaka waɗansu. Wani duniya baka san shi ne wa ba, ranar tashi alkiyama za ka san shi ne wa. Kuna fahimta na ko? Sa'annan banda wannan ana ce mai al-ghashiya. Allah ta ka hadisin gashiya saboda yana lulluɓe komai da tsoron shi. Sannan bayan wannan ana iya a ce mai tamatul kubra, ana ce mai saha, yana da sunan na haka nan kai an kare ma an ce mai al'aqim, wai bakarari. Saboda ranar tashin alkiyama idan an ce yau tashin alkiyama ba litini ba talata, wannan rana kawai za su da shi. Bakarare ko shine wanda yake bai aifuwa, ba aifa mai. Idan mutum ya waye gari matan shi bata aifu ba, ya sake ta ya sabon aure, bai ta kuma aifu ba kuma, bai kuma sake ta kuma sabon aure bata aifu ba, yanzu wani bai aifu ba, shi ne kuma matan shi ne da ya zama aqimu kenan, bakarare sauran ita ne. Haka nan aka ce ran tashi alkiyama alaqim, saboda wannan ranan babu wata rana kuma bayan ta. Sannan ana ce mai yawmul zalzala, idza zalzalat al-ardu, ana ce mai yawmul Takwir idza shamsu, ana ce mai yawmul inkidar, ranan faɗuwa, wa idza nujumu inkadar. In na sauran zan ringa ambatan sunnakin tashin alkiyaman kawai mun tashi da wannan. Yawmul Inshiqaq idza sama'u, yawmul infitar idza sama'u, ba ka ga kai da kan kira ganewa ba. To haka nan yawmul asir, haka nan yake da suna daban-daban daban-daban daban. To abin nufi idan abu na da suna da yawa a wurin maluma mai yake karantar da mu? Dalilun ala sharafil musamman, yana nuna maka cewa abin da ke da suna da yawan nan to yana da matukan muhimmanci, yana da daraja, sannan yana da kula wanda yake ya kamata ka kula da shi, saboda shi ne mai gidanmu Annabi Muhammadu. Yana da suna kusan maluma sun kira sunan ya kai 200 ma. Naka ce wane ne Muhammadu, ka ce Rasulullahi, ko ba ka ba ne? Wane ne Ahmadu, shi nawa ne. Wane ne Hamidu, shi nawa ne. Wane ne Mahmudu, shi nawa ne. Wane ne Wahidu, shi nawa ne. Wane ne Mahi, shi nawa ne. Wa tashin ne, wane ne Nabiyullah, wane ne Rasulullah, wane ne Khatamullah, Khatamul Anbiya, wane ne Habibullah, wane ne Kalimullah, wane ne Iklilu? Dukkan suna ne na mai gidanmu Annabi Muhammad, saboda girman shi da matsayin shi. To amma kome ke da suna da yawa yana da shugaba. Allah da kanshi suna kishi na da yawa. Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Mu'in. Gashin dai suna ke da yawa, amma shugaban sunan duka shine Allah. Shine me? Allah. So shi ba iya samu wani suna Allahu. Naka sa mai Allahu bai faruwa. Amma idan an ka sa mai Abdul Wahab, ana ce mai Wahab, Malam Wahab. Aka sa mai Abdul Razak, Razak nan sunan Allah ne, ana ce mai Razak, ko faruwa Malam Razak. Malik sunan Allah ne, ana cewa Malik Malik. Amma idan aka sa mai Abdullahi, ba ka yi ka fidda Abdul nan ka ce Allah, bai faruwa. Ashe sunan da shi ne mai shi ne shugaba. Haka nan sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam shi ma yana sunan ki da, amma babban sunan shi ne Muhammadu Rasulullah. Saboda ba shiga cikin musulunci da Ahmadu Rasulullah, Khatamul Anbiya Rasulullah, a ce ka ce la ilaha illallah khatamul anbiya Rasulullah, har yanzu musulunci ka bai yi ba. Shi ka ce la ilaha illallah mai Muhammadu Rasulullah. Haka nan tashin alkiyama kuma yana da sunan da ke shugabannin su da ke kaman alkiyama. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. An ce mai alkiyama saboda ranar kowa zai tsaya gaban Allah. Duk wani wanda yake bai iya tsaya gaban wani saboda girman shi, to ranar ya tsaya gaban wanda ya fi shi girma. Kuma kiyama yana suna da yawa ne saboda matsayin tashin alkiyama da yawa ne, babu wanda yake ya sani shi ne Allah. In ka karanta Alƙur'ani kaga Allah ya ce hadha yawmun la yantiqun. Yau gaba wanda bai magana ba, kowa bakin shi bai mu.
Yawma idin la yus'alu an zambi insun, ba tambayan kowa laifin shi. To amma bayan haka nan kuma shi wani aya kuma cewa sanafrugu lakum ayyuha sakalan, na samu daman ku tambayi kowa. Ga wannan aya na cewa ba tambayan kowa, wannan aya kuma cewa mai kuna fahimta na ko? Eh, wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum tad'un thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Allah ce unzur kayfa kazabu ala anfusihim. Ranar tashi alkiyama za a kira wasu mushrikai a ce ya ina ababen da kuke bauta kuma bayan Allah nan, ba komai ne zai zama hanzarin su ba. Ya ce wallahi Allah kuma mushrikai ba ne. Kaga Allah ya tambaye suna mai suna magana, amma wani aya kuma ce ba tambayar su. Me yasa? Saboda ya ce maka ranar tashar kiyama matsayi daban-daban ne, ba wanda ya san tashar kiyama shi Allah. Wahalan da ake yi ga duka baki ɗaya, zalla ce kowa na cikin wahala shi dai mutane guda bakwai, sab'atun yuzilluhum Allahu yawma la zilla illa zilluh. Shi dai mutane guda bakwai. Imamul adil, shugaba mai adalci. Adalci ya fara tun cikin gidanka, tsakaninka da diyanka, tsakaninka da matanka. In ji malaman tarbiyya ma suka ce wai abin da ke sa yaro bai jin maganin baban shi galiban, in dai ba halin yaro ba ne, to kai bincike baban na da mata biyu, ya fi son guda. In dai ya fi son guda, automatically wanda ita ba son ta nan ta ringa ba ta ka tana kula ma yaranta. Wai ka wannan? Wai fi wannan? Kai ka fi wannan. Kaga nan yake nan ko? Sannan na biyu kuma suka ce idan kana da yara shi kana fifita wani kan wani, automatically kai ke kawo kiyayya, amma kai ba ka sani ba. Kada ka bi kuskuren da yaron ke yi, a yi ƙoƙari a kawwama shi, a yi shi kan hanya. Wannan shine abin da musulunci ke karantar da mu al'umma annabi Muhammad. So shi adalci tun cikin gidanka. Wa shabun nasha fi ibadatin Allah, samarin da yake ya tasa cikin bautan Allah. Yanzu aka ga kowa ya yi zamna yana firar shi kawai bis, amma kai batun Allah da annabi ya dame ka. So shi kowane lokaci kana tunanin wani lokaci zaka samu ka ba Allah saboda ka rinka sauraron addinin Allah. Haka nan an kalli safa guda bakwai. Sannan manzo Allah ya ce wannan rana kullum mar'in fi zilli sadaqati, kowane mutum na cikin inuwar sadakan ne kafin a zo a ce mu shiga aljanna su ma mu shiga wuta. Ashe wanga rana yana da girma kenan ko? Tun da yana da girma, ashe Allah ya iya rantsi da shi. Wal azimu la yuqsimu illa bil azim. Mai girma ko bai rantsuwa da komai ba shi dai da abu mai girma. Allah mai girma ne. In zai rantsuwa ya rantsuwa da abin banza, bai rantsuwa da abin banza, shi dai ya yi rantsuwa da mai kenan abu mai girma, shine ranan tashin alkiyama. Ya yi kai ma kai rantsuwa da tashin alkiyama bai yiwuwa, saboda kai kana da limits, kana da had da aka ajiye maka. Man kana halifan falyahlif billah. Duk wanda zai rantse, rantse da Allah, au liyasmut. In ba zai rantse da Allah ba to ya kama bakin shi. Kuma manzo Allah ya fara hana Sayyidina Umar. Sayyidina Umar farko yana rantsuwa da iyayen shi, kakannin shi. Manzo Allah ya ce a ai musulunci ga ba haka ya karantar da mu ba. Umar, duk daga yau za ka rantse, ka rantse da Allah, ka rantse da mai gidan kama Annabi Muhammad, ka rantse da Allah. Ya shi wannan rantse da kakana, na rantse da mai duk shirita ne. To shine Allah ke cewa la uqsimu bi yawmil qiyama. Mun kare batun wannan rantsuwa. La uqsimu, la malum sun kara ma junan su ilimi guda biyu kan wangala. La in ma ya zamo za'ida littawkid wal mubalagha. La uqsimu bi yawmil qiyamah kuma ya ce lalle ina rantsuwa da ranar tashin alkiyama. Ko ya zamo la nafiya. Idan ka ce la nafiya bai shiga cikin fassara. Ko shi ka ce la uqsimu bi yawmil qiyama, she na rantse da ranar tashin alkiyama, sa'an nan za ku yadda da abin da nake fadewa. Jama'an na shi kuna fahimta? Ashe nan in ma ya zama la za'ida littawqi Ko kuwa ya zama la nafiya. Ya zama za'ida ne tauki, yana ƙara ƙarfin magana ne a ina rantsuwa da tashin alkiyama. Amma ya zama nafiya, she in na rantsi da tashin alkiyama za ku yadda? Ko kuka ce ai ba she na rantsi da tashin alkiyama ba, sa'annan ku yadda da abin da nake faɗiwa. Kowane kafani kafani. Hassan al-Basri ne da sauran maluma sun ka ce wai asalin shi la uqsim, lam tawkid, la uqsim bi yawm al-qiyamah, hakikan na rantsuwa tashin alkiyama. Ala kulli halin Allah ya rantsuwa da ranar tashin alkiyama lima fihi min al-ahwal, saboda tsoro da ke cikin ranar tashin alkiyama. Bayan wannan Allah ya ce wala uqsimu bin nafsil lawwama, sa'annan ina rantsuwa da rai wanda ke yawan zargin kanshi. Jama'a ku je wanka aya fawo. Ina rantsuwa da rai wanda ke yawan zargin kanshi. Kai da kanka kana iya gano wancan shekara ka yi shirme da yawa, yau kana zargin kanka, amma ka yi da ka sani ba za ka kara aikatawa ba. Annadamu ala ma fata. In dai ko ka yi da ka sani ba za ka kara aikata wannan abin ba, kai ga ranka ga Allah ya san girman shi a sama. Mana yana fahimta ko? Kai ƙoƙari ka zama ka da matsayi a wurin Allah. Sabon Annabi Muhammad akwai kutabul wahayi, akwai wa'anda yake suna rubuta wahayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In aya ya sauko, manzo Allah ya waye gari ko waye gari cikin wayan da yake suna rubuta wahayi, shi manzo Allah ya kira shi. Amma wani aya na iya sauko, Jibril ya zo da sunan wanda ya kamata ya rubuta.
Mm.
Kamar na ji kuna fahimta ko? Eh, aya ya sauko ba wanda zai rubuta shi ne wani. So shi lokacin lam yakun alladhina kafaru da ya sauko, da Jibril zai karanta da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi za shi kuma ya tsaya ya ce ya Muhammad, Allah wa in baka labari, wanga suran ga Ubay ibn Ka'ab ya kamata ya rubuta shi, ka kira kowa shi da Ubay ibn Ka'ab. To wanga matsayin Ubay ibn Ka'ab kenan ya koma zuwa ga Allah.
الله أكبر.
Da aka waye gari manzo Allah ya kira Ubay ibn Ka'ab yake zo ka zana min aya, zo ka zana min suratul bayyina. Da ya karanta ya rubuta ya kare shi, ce ka san abin ban mamaki, jiya da dare Jibril ya sauko kuma da sunanka. Shi ce ya Rasulullah, da sunana Allah ya san da zamana. Ya ce eh. Ce to da yanzu kuma mutu da ya kenan, saboda Allah ya san da zaman shi. To ashe in kai ma laifi ba shine abin aibata ba, saura kan laifi da rashin gane cewa kayi laifi shine aibi. To shi ka gane kamar wancan shekara kayi shirme, ko shekara kuma da yake ya wuce kayi shiri ta cikin rayuwanka, yau Allah ya katarshe ka da alkhairi, ka gane gaskiya, shi kai sauri shi ka gyara. In ka gyara ranka nan Allah na buƙatar shi. Wala uqsimu bin nafsil lawwama, ina rantsuwa da rai wanda yake yana yawan zargin kanshi. Me yasa na aikata kaza? Me yasa abin da na aikata nan ma ban aikata abin da yake yafi shi ba? In alkhairi ne shi ka ce kai, inda na sai da na aikata abin da yake yafi wannan. In sharri ne kuma ka ce me yasa ma ka ga wannan hanya? Shine wala uqsimu bin nafsil lawwama. Menene jawabin rantsu? Ayahsabu al-insanu an lan najma idama. Dan shi mutum, dangin mutum yana zaton kamar idan ya mutu ba za mu tattara kasusuwan shi ba ne? Eh, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim. Mutum ya mance da farkon halittar shi, har yana tambayan Annabi Muhammad, wane ne zai iya bayan mun mutu ta da mu? Ka gani inda ni ne, ya ce ubanka zai iya, ko ba ka ba ne? Eh, haka ne. Don ka yi fushi, ka yi fushi. Amma shi Allah ya ce kul yuhyi alladhi ansha'aha awwal marra, wanda yake ya halicce ta lokacin da ba ta nan nan, shi ne zai iya komo da ita. Don Allah, fonin ga da bature yayi, in zai samu ba yana yin wani fon ba ne. Da ba manyan manyan fon na muke rikawa ba.
Ba ka da shi, kai ba kowa ba ne. Da za a yi sabo, an yi wanda ya fi da ko ba yi ba. Haka nan kullum a za a rinka yi. Ashe ana nuna maka, Allah na nuna maka cewa kai mutum don kanka Allah zai sake yin kama ya yi ma fiye da na farko ba. Saboda shi kada mutum ya ringa tunanin cewa Allah ba zai tada shi ba. Bala, eh, qadirina, ay nahnu qadir, mu masu iko ne ala an nusawwiya banana, akan idan mun ka tada kai ma mu daidaita gabobin yasosinka. Muna da asabi, wayan ga su ne asabi yasosi. Muna da banan, jam'u banana, shine in kowane yasa duka akwai gaba gaba, ko ba gani? To Allah ya ce gabobin nan ai su ne ƙananan abin da ke cikin cikin ko lokacin wata kila kai baka san ma yadda annun da yake sosai ba. To Allah ya tada kai ran tashi alkiyama a tambaye ka annunka ke ko ba annunka ba ne, kai da kanka ce annunka ne, sannan ce mutuwa ga hanyar wuta. Bala qadirina ala an nusawwi banana, wallahi muna da iko mu tada mutum sa'an nan mu daidaita gabobin hannun shi, balle gabobin kafa, balle gabobin jiki, ƙananan ma an tada su, balle manya manya. Na'am, qala ta'ala.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة.
Kaga Allah bai bar mai gidan mu annabi Muhammad ya sauro yau magana ba fawo. Kaga da yake ina da iko in daidaita ya san hannunka, ya kamata ya bar manzo Allah ya sauro kawai. Ku ji tsoron Allah fawo, ku yi kaza fawo, in ba ka nan ba kaza ya jika da ku fawo, in ba ka nan. Shi Allah ya ce a'a, bal rabu da su. Yuridu al-insanu liyafjura amama, mutum yana son ya karyatar da abin da ke gaban shi ne, shine tashin alkiyama. Saboda shine yas'alu ayyana yawmul qiyama, yake tambaya ma yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu saqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka 'afiyyun anha qul innama ilmuha 'inda Allah walakinna aksara an-nasi la ya'lamun. Haka Allah ya faɗi. Suna tambayan kai su za a yi tashin alkiyama, ka ce musu Allah kawai ya sani, bai yi kowa bayanin ranar tashin alkiyama ba, amma sun masa suna tambayar ka kace kai da Allah ko zamna kan tebur ɗaya ne ake batun tashin alkiyama. La, ka ce babu wanda yake ya sani, zai zo muku ne lokaci dai kawai. Mai gidan mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ya zo wani na gona, ya zo wani na wanke-wanke, ya zo wani na shanya riga, ya zo wani ya ba da kuɗi yana jiran ya karɓi, ya haka nan dai zai zo muku ne gaba da ranar tashin alkiyama. Shi dai mu kullum muna roƙon Allah ne kada Allah ya sa za a yi tashin alkiyama mu muna cikin duniya. Saboda manzo Allah ya ce la taqumu sa'at illa ala al-ashrar. In dai an yi tashin alkiyama kana cikin duniya to kai mugun mutum ne, ka shiga wuta farko. Ko da ka shiga aljanna shi ka fara shiga wuta, saboda Allah zai bar waɗanda yake za su saura, ba wanda zai binne wani. So na kai tashi alkiyama gaba ɗaya yanzu kowa na kwancewa zai binne wani. Kika ce ba wani zai binne wani. Haka za a kwanta a cikin duniya shekara 40. So shi ne malama ke cewa wanda bai jima cikin ƙasa ba sama shi ne shekara 40, shi ne wanda za a yi tashi alkiyama da shi. Amma duba tun our forefathers, kakan kakanninmu har yanzu na cikin ƙasa, wanda ke cikin rahama har yanzu na cikin rahama, wanda kuke cikin kishin wannan kuma shi ne da addu'a dare da rana. Ba mu sani ba ya za mu ma mu kare. So shi idan mutum na son ya karya ta tashi alkiyama, shi na cewa ayya yaushe ne ma mata sa'a. Wanda ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata sa'a, yaushe ya tashi alkiyama, sai manzo Allah ya ce ma za a adatta laha.
Mm.
Wani shiri kai ma kiyama ne ake tambaya. Shi ce manzo Allah wallahi bai shirin komai ba, amma na yi shirin son Allah da Annabi Muhammadu. Shi manzo Allah ya ce to kai sa kiyama ka gani, ka gani da kai zan zauna cikin gidan aljanna. Almar'u ma'a man ahabba.
Mm.
Wallahi kai ƙoƙari ba ka san me za ka